Farko dai ina son na ƙara jan hankalin mutanenmu a kan Core. Duk wanda ya san ya yi mining Core, ya yi staking Core ɗin shi. Kar ka sake ka sai da Core. Kada ka sake ka sai da Core. Kada ka sake ka sai da Core, domin idan kai kuskuren sai da Core, da idonka za ka yi kuka nan da ƙanƙanin lokaci mai zuwa. Sannan ina son na ƙara janyo hankalin jama'a akan duk wanda ya san bai yi mining Core ba, yanzu lokaci bai ƙure ba, ƙofa a buɗe take, duk da an tsayar da mining, amma mutum ya samu ya sai wannan coin ɗin ko da ƙwaya 10 ne. Ko da ƙwaya 10 ne, in baka da kuɗi ka samu ka sai ƙwaya 10, nan gaba zai zama maka abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba. Sannan kuma da wanda bai sauke application na Satoshi ba, shi ma yanzu mutum yana iya rijista, tunda akwai airdrop da ake ansa. Duk da airdrop ɗin gaskiya tun sanda aka tsaida mining last year ake ta claiming airdrops. So amma ina ƙara mai janyo hankalin mutanenmu, musamman ɗan arewa yana da wani tunani. Shi burin ɗan arewa a ce ya kuɗi kawai farat ɗaya. Burin ɗan arewa. Yanzu akwai wanda na sani, wannan Core ɗin ya mallaki kusan guda 200 da wani abu. Ya mallaki kusan guda 200 da wani abu. Maganan da ake yi yanzu ya sai da kusan rabi. Wanda ba wai ina ma wannan yaron fatan ya samu taɓin hankali akan sai da Core ɗin shi da ya yi ba. So amma yanzu ya gane gaskiya, wa'incan ma da ya saida yana yin da ya sani. Saboda idan kuka lura, Core sanda aka yi launching ɗin shi ya ɗan fito a dala 4, kamar sama da haka ma. To amma yanzu abin da za mu yi la'akari da shi, ko ƙwaya ɗaya ma bai kai dala 1 ba, saboda ba su saka mishi liquidity ba. Duk randa aka yi kuskure ko aka ɗora ma Core liquidity, idan wannan coin ɗin ya fara harbawa, idan Core ya fara harbawa, na rantse da Allah duk waɗanda suka yi gaggawan sai da Core ko suka banzatar da Core ɗinsu, daga wannan lokacin ina tunanin cutar ciwon hawan jini za ta iya kama mutum. So ba ma fatan ta kai ga haka. Ina mai ƙara janyo hankalin mutanenmu da ku yi staking Core ɗinku, da ku yi staking Core ɗinku. Ga wanda ba yi da shi, ko baka san yadda ake siya ba, ka nemi wani na kusa da kai wanda ka san yana irin harkokin nan, ya sai maka ko da ƙwaya 10 ne kai staking. Saboda wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan Core ɗin hasashe yanda ake yi, nan da ƙanƙanin lokaci za su yi kankan da Bitcoin, in ma bai harbe ya fi Bitcoin ba. Saboda ku duba yanayin da aka gina wannan project ɗin, Core ya wuce tunanin mutum. Billahi lazi Core ya wuce tunanin mutum. In mutum zai mallaka ya mallaka, in ba zai mallaka ba, nan da wani ƙanƙanin lokaci za ku ce ai mutane ana ta muku magana, ana ta cewa ku siya, kun ƙi siya. So ni iyakacin abin da zan faɗa muku kenan, saboda abin da na hango a Core, billahi lazi mafi akasarin mutane ba su hango ba. Ni na san me na hango. Don haka in mutum ya ji ya mallaka, in mutum bai ji ba, time will tell, in ji Malam Bature. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin ranan Allah kuma ya nisantar da mu daga gare shi. Allah ya haɗa mu da masoyanmu na ƙwarai da waɗanda za su faɗa mana gaskiya. Sannan ina gaishe da manya-manyan pioneers namu na ƙasar Hausa akan irin ƙoƙari da suke yi da gudunmawa na wayar da kan jama'a. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.